Isnadul mudha'afi wal ajwafi ila bama'ir ad-daf al-bariza. Babu wanda babu a cikin Qur'ani irin wannan salon kuma. Domin shi da nan ba doka yake gaya mana ba, yaran yake gaya mana. Kuma duk tataccen yare a duniya, tataccen larabci dai ba irin Qur'ani. To abin da ake kira isnadul mudha'af, a jingina harafin da aka ninka. Yaya ake ninka harafi a Qur'ani? A kawo misali ɗaya.
Inna shaqaqna.
A'a, ka shaƙa mana ita, wani dai kawo. Ka shaƙa mana ita, wani dai kawo.
Wai me ake so ne?
Harafin da aka ninka.
Harafi.
Wanda aka ninka. Ko baka san harafin baki to? Baki wanda aka ninka.
Kamar farra.
Far shi ake nema.
Ko irin su mimma?
To ai ba kai wannan ai ba ninki ba ne wannan. Guda biyu ne a gurin. In ka zo ka mun jaye da nu ara kai wani mun jaye a gaba. Ko ba ka ba ne?
Ko shadda.
Ba shi ba ne wannan. Kamar da aka ce wa ashaddu wal ajwaf, shine me ajwaf? Mun yi shi a bayan ana ganewa. Kalma ce mai harafi uku, wani harafi ke zuwa a tsakiyar, shi ake kira ajwaf.
Alu baki yake zuwa.
Kawo misali a Qur'ani.
Kamar ja'a.
Yawwa, shine ajwaf.
Na'am.
Duk harafin da ya zo tsakiyar karfa guda uku, ja'a, ƙala, nala, duk irin wannan harafin da ya zo, to ƙa'ida, mun yi wata ƙa'ida da larabci, in za a gina shi mabanil majahuli ya saba da duk wani mabanil majahuli.
Ƙwarai kuwa.
Wata irin sabawa yi? Idan na ce ja'a, kaga ya zo kenan, mabaniyul lil ma'lumi ne.
Na'am.
Idan zan ce an zo, ya zan ce?
Ji'a.
To wannan shine ƙala fa.
Kila.
Kila, kaga ana ganewa kenan. Shine ajwa. In dai harafin nan guda uku na tsakiyar nan alif baki ne, kada ma kai shawara da kowa in zaka gina shi mabanin majahuli, nila daga nala, ja'a daga ji'a daga ja'a, ƙala daga kila. To duk irin wannan haka zai zamanto. To ya za mu jingina shi ila bama'ir raf'i, zuwa ga lama'ir boyayyin sunaye waɗanda suke ɗaukar rufu'a, albarizat, wanda suke fitowa fili. To misali, walakin ba'udat alaihim shuqqa, haka Qur'ani ya ce. To kalmar shuqqa ɗin nan, sai nan ya zo ya ce akwai suratul inshiqaqi ma ko? Menene? Shaqaqan al-arba. Yawwa. To da ya ce shaqaqan al-arba shaqqan, shaqqan akwai mura a gurin ko babu? Shaqqan ɗin nan. A irin wannan misalan da yake mana daga isnadin mudha'af wal ajwafi, akwai irin wannan salon a wurin shakka. To ina yake? To me a nan gurin yake gaya mana? Lalle yana magana akan irin wannan salon al ajwafu ne ko raf'ul bariza ko damirin ne yake magana irin wannan?
Rafa'ul bariza.
Na ga ba gane ba, mura'af kenan. Yawa, shi ke magana da shakka. To sai mu lura a hankali, idan duk harafin da ya zo a larabcin Qur'ani ko a ina ne ba ɗaga maka hula ba, in dai an ninka shi shine mura'af. Idan aka ninka shi, in dai an ninka shi, to idan za ka haɗa shi da lamiri sai ka buɗe shi ya fito ƙwaya biyu. Shaƙaƙatu tufaha, na tsaga tufar. Akwai lamiri a cikin tufa ko ba lamiri? To ina yake? Tu ɗin ko? Ai ka ji tsiyar. Ai ka ji tsiyar. Ai shaqaq tu shine lamirin na baya, ba na tufa ba.
Tufa mafa'ulin biyu ne.
To ai lamirin tu ɗin tunda na haɗa shi da kalmar shaqqa, shaqqa, kaga akwai ninkin harafi. Ba za ka fito da guda biyun ba har sai ka haɗa shi da lamiri. Lamirin nan nawa ne? Misali, ai yanzu ni na ce shaqqaqtu, ka gani na tsaga. Sai na ce za mun tsaga fa, shaqqaqna, sai ya fito. Idan na ce sun tsaga fa, a'a, ka dawo irin na da. To nan ko ba zai fito ba. Idan su ne ba zai fito ba. Kar ka wahal da kanka. Zai maka misali a gaba. Sai ya ce ta shiƙina, ta shuƙina, Idan mata ne ba zai fito ba shi ba. A guda nawa zai fito kenan? Lamiri nawa zai fito yanzu?
Shakakatu.
Bari zan bi layin farko za a fi ganewa. Ga fa ansar a fili, shaƙaƙnal tufa, kaga da tu da na, kaga lamiri ne. Ƙamin ruwa, ƙaumin ruwa biyu ta fito. Albanatu ba shaƙaƙna, maimakon a ce ai na mata zai fito a masanta ne, kaga ba a gane ba. Kuma gashi a rubuce a nan gurin. Albanatu shaƙaƙna tufaha, ai ‘yan matan sun tsaga. To ina lamiri a cikin albanatu zuwa a tufaha ɗin, ina lamiri?
Na.
Nun guda? Nu'ara? Tawa kenan?
Ta mata.
Tana magana da mata. Yaya za a yi mu gane nu'ara mai magana da maza da mai magana da mata, ta wani irin wasali za mu gane?
Ɗauri.
A ina sukunin yake ɗaurin?
Bayanan shakaka.
Kusa da nu'arar ɗauri. Alwaladani shaƙa. To idan zan ce mutum biyu sun tsaga fa, ƙau mai ruwa biyu za ta fito?
A'a.
Ba za ta fito ba kenan.
Sai dai alifu tukuniya.
Kaga sai duk inda ka gani kuma Qur'ani, duk inda ka ga harafi biyu a Qur'ani an jingina shi da tu, ko an jingina shi da na, ko an jingina shi da nu'ara, to wannan harafan in dai wanda ake ninkawa ne a yi masa ƙarfi, to in aka jingina shi da ɗayan abubuwa uku zai fito. Amma ya aka jingina shi da lamiri na mutum biyu fa, ba zai fita ba. Idan aka jera shi da lamiri na mutum uku zuwa sama fa, zai fita? Al'auladu shaqqu tufaha, yaran ne suka tsaga tufar. Kaga shaqqu bai fito ba.
Ɗaya ne.
Ɗaya ne ya fito. A faɗa sai ka faɗi biyu, a rubutu ka bar shi a ɗayansa, sai dai ka mai fata. Lamiri nawa ke fito mana kenan da wannan lamiri, da wannan ninkin harafi? Muna da guda uku yanzu. Tashiqina fili mubari'i, kuna tsagawa. Tashuqani fili mubari'i, na mutum nawa? Na mutum biyu. Tashuquna na jam'i ba zai fito ba inda ya zo murari'i. To wai baya a me ya zo tukun? Lamirin da yake fito da harfan guda biyu a me ya zo?
A fili mai ne.
A fili ma biyu ya zo. To sai na mata in ya zo murari'i, ka ji badali kuma. Ta shaƙuƙuna, kaga ya fito guda biyu. To ko da Ƙur'ani ka duba kai, amma ban yana da wuya dai, amma sa tunani da kyau za a gano. Domin abubuwa uku dai na san ba za su yi wahala ba. In ka garba guda biyu ka'ida za ka ga ta guje. In ka garba guda biyu ka'ida ko ka ganin guda. In ka ga harfa guda biyu sun fito ka'ida za ka gano ara. Sai ce shuƙi, to zan ba da umarni da irin wannan harafin. Ya zan yi kuma? Zan fito da shi ne in ba da umarni ko ba zan fito da shi ba? Ba zai fita ba a dukkanin usulubin umarni. Mutum ɗaya za ka baya, sai na ce shuƙi, tsaga, ba zai fito ba. Shuƙa, ku biyu ku tsaga. Shuƙu, ku da yawa ku tsaga. O shuƙuƙuna na mata kuma zai fito.
Na'am.
Idan umarni ne za a ba mata su tsaga abu, idan kalmar nan mai harafi biyu ce, harfan biyu za su fito.
Na'am.
Idan a murari'i ne za su fito, amma a fi'ili ma biyu fa duk za su fito. In dai nu'ar tana magana da mata aka ninka harafi, duk za su fita. Su fita a fi'ili ma biyu, su fita a murari'i, su fita mai a fi'ilil amri. Ina ga yau ba sai mun yi bahas ɗin nan ba fa, sai dai ina
Eh, bayani da yawa.
Sai ya tsallaka ya mana wani misali. Sai ya ce qultul haqqa, na faɗi gaskiya. Sai ya tsallaka gaba, sai ya ce me? Taqulina, ba zai zama taqulaini ba. Taqulina alhaq. To ya ce taqulina, wai da su yake magana a nan gurin tuku?
Mata.
Mata yake magana da su. Akan wani irin fi'ili?
Wannan fili mudari.
Akan fi'ili mubari'i. Sai na ce qulnal haqqa, mu dai mun faɗi gaskiya. Taqulani, mutum nawa? Mutum biyu na murari'i suna faɗin gaskiya. Akwai abin da yake so ya fito mana da shi, bari ka ji. Albanatu, ‘yan matan fa, qulnal haqqa, sun faɗi gaskiyar. Taquluna. Nan da mata ake ko ba da mata ba?
Taquluna. Mata ne.
Wannan shine karatu.
Mata ne ma.
To gashi kuma yana magana akan zunzurutun maza kuma. Wannan wau ɗin ina za mu aje shi? To ina suke maza? Idan mata za a ce suna faɗa da murari, karanta mu injiya za a ce.
Ai muzari ne, ku duba da kamfanin da ke.
A na gan shi, shi yasa ma na karanta saboda na gani. A duba dai a hankali. Wani fa yana da yan wuya. Yanzu bari mu shiga Qur'ani to. Illa an ya afuna aw ya afu allazi bi yadihi, illa an ya afuna, sai dai in sun yafe su waye, saboda an kawo ya afuna. Su waye?
Mata ne.
Amma aka kawo musu wauna maza?
A to ai kuma ga ya san saboda fi'ili ne zari ne.
Maza ne ko? To kaga an samu tanakuli kenan. Wato illa an yi afuna maza ne.
Aw ya afu wallazi ba.
Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah waye?
Kuma duk mazan ne.
A maza biyu ne da mata ɗaya. A fasarar malam. Maza biyu ne da mace ɗaya. To kaga wannan yana da lungu a larabci. Amma mun sha faɗin sa in muka zo tafsiri, gaskiya in ba riƙe ba za a ji kunya. Me yasa ake magana da mata a shigo da wa guri? Ba mu karɓa ba. To bari a ba da rana ya ce jaraba. Idan za a magana da mata wani irin salo ya zo a cikin Ƙur'ani akan kutsa masa kuma da matan ake magana. An ba da jarabawa zuwa rana ce insha Allah. Sai ce mutum bai fa alwaladani yara guda biyu qala haqa Qur'ani da ya zo sai suka ce qala rabbana zalamna anfusana. Na qulna muna faɗa al-auladu qalu yaran sun faɗa qalul haqa sun faɗi gaskiya. To za mu yi umarni abin da fa ba a gane ba har yanzu. Kalmar ƙaulu yake so ya fito mana da irin hikimarta a cikin Ƙur'ani. Duk inda aka ce ƙaulu, ya Allah ce aka ya ce, ƙala aka ce, ko ƙultu aka ce, ko ƙalu aka ce, ko ƙulu aka ce, irin wannan usulubin yake so ya fito mana da shi. Idan za mu ba da umarni ga mutum ɗaya mukan ce ƙuli, mutum ɗayan nan waye?
Ƙuli namiji ne.
A nan gurin sai na ce ƙul.
Fi'il al'amri.
Shi kuma waye?
Namiji ne.
Nan ƙuli namiji, ƙul namiji.
Hakan mazafi wa mazafi ilai.
Mace ce, ai Maryam aka ce ya Maryamu quniti wasjudi warka'i, kuma aka ce ƙuli fa ƙuli inni nazartu lirrahmani.
Tamam.
Kuma dai ta zama maza malam. Idan za mu ba mace umarni kenan, idan za mu ba maza biyu umarni fa, ƙula fa ƙula lahu ƙaulan layyina, haka Ƙur'anin ya faɗa. To sai na tara duniya zan ba su umarni fa, ƙulu amanna billahi. To sai na tara tsagwaron mata ina so in ba su umarni fa, ƙulna, ƙulna, ta ƙulna bayan kenan na bayansa. Amma ba za a gane wannan karatun ba sai mun shiga bahas, amma kuma ya kamata a kwana nan ko?
Gaskiya a bar wa
In kuma yin shi a gurguje to.
Kai malam abai ne.
Bahasin ya tafi kenan. Ya hannunka.
Iya nan gurin yake.
Wace ce?
Rana ya ce a
Ka ɗora Allah ka ɗauko mu.
Akwai jarabawa dai ta illa an yi abu da kowa ya fita mana jarabawa ne.
Iri ɗaya ce. Waye ɗona?
Kila ma akwai kyauta wanda ya ba Nura.